Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Wato ni Honorable Turaki Yahaya Abubakar Yaya Prince Talata Mafara, akwai abubuwa guda uku waɗanda ya sa ni gamsu kuma ni yadda na amince da zaɓen da Allah ya ma Dr. Dauda Lawal. Wato daɗin da ni ji shine ya ƙara sa mutane su gamsu su yadda da cewa Allah kaɗai ke iya ba mutum mulki. Allah kaɗai, shi kaɗai za ka yadda da shi, ka amince da shi, ka jingina da shi, baka jingina kan kowa ba ya baka mulki. Wato wannan ya ishe mu ishara tabbatar da Dauda Lawal a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Saboda ko da yaushe kuna jin kalaman da mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal ke, ya ce shi ga Allah kaɗai dogara. Idan har irin su Ahmed Sani Yerima Bakura, su Abdulaziz Yari, su Matawalle, su Mahmudu Aliyu Shinkahi, su Sanata Marawa, su Sanata Sahabi, kai duka waɗanda ke da ruwa da tsaki a jihar Zamfara suka tsaya gefe ɗaya, amma Allah cikin iyawar shi ya zo ya tabbatar da Dauda wanda shi kaɗai tilo ya tsaya. So ka gani, ya kamata al'ummarmu na jihar Zamfara su dawo da rakiyar wani ɗan siyasa, su dawo da rakiyar wani abu wanda ba Allah ba, ko siyasa ubangida ko wani abu. Idan mutum ya yi imani da Allah, ya san Allah shi ke ba da mulki lokacin da yake so da lokacin da ya ga dama da wanda ya ga dama ya ba. So kun gan tabbacin cewa yanzu dole ne mutum ko yana so ko baya so, dole ya yi imani da Allah. In ka yi imani da Allah, ka tabbata cewa eh, Allah nan kake so kuma shi zai baka, to tabbas zai baka. Wato yawanci matsalolin da muke samu a rayuwa shine sai kai ta ji muna faɗin Allah Allah, amma Allah ga baki yake, ba cikin zuciyar mu yake ba. So in kana so Allah ya yarda da kai, yayi imani da kai, ya baka duk wani jin daɗi da kake nema ko wata alfarma, to ka yarda da shi, shi tilo, kar ka haɗa shi da kowa. Haɗa Allah da wani shi ke sa muna samun matsala. Na biyu, alhamdulillah kuma masha Allah, mun gode ma Allah. Zuwan Dr. Dauda Lawal a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara ya ƙara jaddada ma al'ummar jihar Zamfara cewa to idan ka tsaya ga Allah, Allah shi zai maka, ba wani wanda zai maka. Tun da aka fara shari'un nan, tun daga farkon tribunal aka je appeal, har Allah cikin ikon shi ya kai wannan shari'a zuwa Supreme Court, kotun Allah ya isa. Ni nan ni Yahaya Prince na yi taba mutane shawara, har akwai lokacin nan ce maimakon kuɗin da jam'iyyar mu ta APC za ta kashewa wajen zuwa wajen shari'a, ya kamata al'umma da ke cikin kunci, members, wato mabiya wannan jam'iyya, kuɗaɗen nan a tattara su a raba musu. Ƙila idan Allah ya sa suka ji daɗi, za su yi hamdala, su yi godiya ga Allah, sai Allah ya kawo ta ni'ima. Amma matsalar da aka samu, sai aka yi fatali da shawarar da bai. Amma akwai maye-mayen 'yan siyasa waɗanda na san muna tattaunawa da su, kuma su sun amince da abin da ni na faɗa. Kuma da aka zartar da wannan hukunci, in ji Allah, a kotun Allah ya isa, da kansu ka ce, to Turaki, kaga ka ba mu shawara ta farko mun ƙiji, ta biyu haka, ta uku ga nan duk abin da ka faɗa mana gashi a tabbata. Saboda haka a nan ina son amfani da wannan dama in yi kira ga matasa da sauran 'yan siyasa na jihar Zamfara, kai ba na jihar Zamfara ba, kai ba ƙasa baki, kai duniya baki ɗaya. Duk lokacin da kake neman wani matsayi, to ka tsaya ka nemi shi wurin Allah. Kada ka taɓa tunanin wai akwai wani mutum wanda shi wannan mutum yana nan gehe yana iya baka mulki. Matsalolin da muka ta fuskanta A jam'iyyar mu ta APC mun yi tsaye mun nuna ai akwai wanda ka iya ba Allah ba. Wato kenan muna da wani Allah wanda shi zai iya mana wannan, ko wanda ya ba mulki ba Allah ba. To shi yasa Allah ya nuna mana cewa Allah shi Allah. So duk lokacin da mutum ɗan adam musulmi yake son wata biyan buƙata, ko yana da wata matsala, ko yana da wani abu dai wanda shi yana son wani guri ya ci mai, to ya tsaya wurin Allah. Ko da yaushe Allah baya bacci, yana nan tsaye yana sauraron ka. Akwai abubuwa da yawa wanda in kana nema ga Allah su za ka yi, amma.